Mata masu jan aji. Mace ta ce tana son miji kuma tana jan aji. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Fatima Jibrin, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu na yau. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina tafe da wani al'amari da mata dai za su ce komi bidiyon mu duk akan su yake ƙarewa. Ba wai haka ba ne, in an bi ta ɓarawo an ce ana bin ta mabi sahu, muna iya ƙoƙarin mu ne mu gano matsalolin al'umma ta fannin zamantakewa. Akwai mata da yawa da za ka ga mata sai su ce suna neman miji, amma kuma suna da wani ra'ayi nasu na rashin sanin darajar ɗan adam. Wannan hali na rashin sanin darajar ɗan adam gaskiya yana sa mata da yawa suna komawa baya, ko kuma wannan halin yana iya sa mace ta bar wanda ya kamata ta aura ta je ta auri wanda za ta je ta wahala. Mutumin kirki ya ganki, ya nuna yana son ki. An zo wani zamani yanzu da mun sani da a al'adance, ko in ce a musulunce, in ka ga yarinya kana so, baka fara yi mata magana sai ka yi ma iyayenta magana sun baka izini, sannan za ka yi mata magana, ka nemi soyayyanta, ka nemi yardanta. Yanzu yanda al'amura suka ci gaba, ina ganin lokacin da abin da ya sa abin ya yi nisa ma ana yin hakan saboda mutane ba su yawaita ba a cikin duniyan nan namu. Za ka ga duk ɗan ƙauye ne, ɗan ƙauye ne za ka je da ka ganta, duk inda ka je kai kwatancenta za a gaya maka, eh, ‘yar wance ce. To ka gaya min, a birnin da yake ɗauke da mutane misali miliyan 1, ka ga mace kwatsam akan hanya, idan bata gaya maka ita ‘yar wace ce ba, kai ya za a yi ka gane? Waye ne zai gaya maka? Ba wanda ya santa. A wancan lokacin an san juna, an san juna, kowa ya san kowa. In ka shigo gari, in kai baƙo ne, an sani kuma an san wurin wanda ka zo. So amma yanzu so nawa za ka ga yara baka san daga ina suke ba, baƙi za su shigo su gama kasuwancinsu, su gama abin da suka yi ba tare da ko wani ma ya san suna wurin ba. Ka gane irin ci gaban da aka samu, ya kamata mata mu dinga duba irin wannan. Iyaye ya kamata mu dinga dubawa. Akwai wacce za ta kwana tana sallah, in Ramadan ya zo ba sukuni, kullum carbi a hannu, tana ja, tana addu'a, tana kiran sunan Allah ya kawo mata miji nagari, irin mijin da take so, ko kuma a'a, ƙila addu'a take, Allah ka bani miji irin wanda kake so ko irin wanda nake so, ko ma dai yaya addu'an nata yake. In aka kafa goshi har sai yayi kanta kafin a ɗago, ana roƙon Allah ya kawo mijin nan nagari. Sai kuma aka ci sa'a in za ta je makaranta ta sa niƙabi, ta sa safan hannu, ta sa, ba wai ina cewa sa niƙabi ba abu ne mai kyau, sa niƙabi abu ne mai kyau, musamman in mace tana da shahararren kyau da zai iya jefa mutane cikin wani hali, yana da kyau ko don kare mutuncinta ta sa niƙabin nan. Amma mace ta sa niƙabi ko ta sa face mask, ta fito za ta tafi makaranta, an samu wani mai kamala, mai mutunci, ya ganta, bai ga fuskanta ba duka, amma a hakan ya ji yana santa, sai ya yi mata magana. Saboda sanin darajar ɗan adam, ita kuma sai ta yi mishi tsaki ta wuce. Ita tana son ya bi ta bayanta ne, ya ga inda ta shiga, ina ne gidansu, ya je ya fara ma iyayenta magana. An wuce wannan zamanin.
'Yan uwana mata, an wuce wannan zamanin. Idan kika ga mutum a hanya ya yi miki magana, kika kalle shi da kyau, kika ga kamalarsa, ba shi namban waya. In baki da dogon lokacin da za ki yi mishi wani kwatance, ba shi namban waya. Ga namban waya na, ka kira ni. In ya kira ki, yi mishi kwatancen gida, ya zo gida. An yadda cewa in ya zo gidan, kada ki fito, ki turo mahaifinki ya zo ya yi magana da shi. Amma in ba ta haka ba fa, a wannan tsakin da kike yi kike wucewa, kina ta wucewa, kina barin mutanen kirki, har na banzan shine zai zo ya trying, sorry, har na banzan shine zai zo ya tracing gidanku, ya gano inda kike, ya je. Ke kuma saboda shine ya zo ya fara magana da iyayenki, ki ce wai kin ga miji. Hakan bai dace ba. Ya kamata macen da take ɓata lokacinta a Ramadana, a wajen Ramadana, tana addu'a, tana neman agajin Ubangiji akan ya kawo mata miji na gari, bai kamata a same ta da wannan hali na rashin sanin darajar ɗan adam ba. A musulunce tsaki bai da kyau. Kuma mazan da ake muku tsakin nan, kin ga in mutumin kirki ne ya ji kin yi tsakin nan, ga ki sanye da niƙabi, zai yi hamdala ne ya gode ma Allah, ya ce Allah ya kuɓutar da shi. Haka ne, saboda zaka auri mace ne ta zo tana maka tsaki a gida, da ka yi magana bai yi mata ba ta yi maka tsaki. Tsaki ba ɗabi'a ne na mace musulma ba. Kai ko namiji, tsaki a musulunci haramun ne. Saboda me? Duk wanda aka yi matsaki ba zuciyar shi ba za ta yi mai daɗi ba. Kuma duk wanda zuciyar shi ba za ta yi mai daɗi ba da abin da kai ka cutar da shi, kuma cutar da wani haramun ne. Me yasa za ki ɓata lokacinki in kin san za a yi miki magana ki yi tsaki? Na farko dai baki tsaya kin yi magana da shi ba, shi mutumin nan ko wane ne da kike addu'an Allah ya kawo miki, mutum ne dan uwanki Allah zai kawo miki ba, aljani ba zai zo ya aure ki ba, mala'ika ba zai zo ya aure ki ba. Wanda aljanu dai da mala'iku su ne suke shiga ko ina, suka san ko ina. Mutum ɗan adam bai da wannan baiwa. Dole sai kin tsaya kin ce mishi ga gidanku, ko a'a ga namban wayanki. Yana iya, kina da right ɗin da in ya tsayar da ke ma ya miki magana, zaka iya cewa, "Bawan Allah, sauri nake yi, zan tafi makaranta. Idan da gaske kake ba ɓata min lokaci bane, ga namban wayan babana." Ba kar ma ki bashi namban wayan naki, bashi namban wayan babanki, ka yi magana da babana. To amma baki wannan ba, kawai ya miki magana kin mishi tsaki saboda ki wulaƙanta shi, ƙila a cikin mutane ne.